Wannan ta zama tana hannun ko da yaushe. Wannan tana jikin ka. Kai dai za ka sa, kar ka sa bibiyu ko kar su musu kai. Wani wani sadaka da wani. Ko sai dai ya isa in yayi magana ba gefe za
Bari in sassa su a nan. Ka kashe wani.
Ana bi na ka je ka shiga.
Ka saki? Ka saki? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani cewa, okay. Kamar yadda muka sani, al'ada na watan Ramadan, musamman tafsiri, idan aka fara tafsiri daga ranar farko, akwai lokacin da in aka kai za a rufe tafsiri. Okay, ka haɗa su. Okay. So, insha Allahu ta'ala, yau ce za mu rufe wannan tafsiri na bana na shekarar 1446, wanda ya daidai da shekara ta 2025. Kamar yadda muka sani, a al'adance in za a rufe tafsiri, musamman a majalisin Malam Usman Hamza Albayan, ana gayyatan baƙi ne. Ranar ba tafsiri za a yi ba, face za a lakcoci ne da kuma ƙara jan hankali akan abin da aka karantar a cikin watan Ramadan ɗin. Insha Allahu ta'ala, yau ma kaman kowace shekara ne, muna da manya-manyan baƙi wanda wasu sun gabato, wasu sun iso, wasu kuma suna kan hanya ba su kai da ƙarasowa ba. Muna roƙo Allah ya iso mana da su lafiya. Insha Allahu ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, muna da ajandodi daban-daban. Akwai shi shehi malaminmu Malam Usman Hamza Albayan, shi zai fara buɗe muna wannan taro. Idan ya gama, za mu gabatar da sauran malamanmu wanda su ma za su mana lecture insha Allahu ta'ala. Malam, falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da girma sun tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan safiya mai albarka ta yau, ranar 23 ga watan Ramadan na shekara ta 1440 da wato ainihin shida daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, kuma ya yi daidai da 23 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya. Abu na farko, Da yasa na karɓi abin magana a daidai wannan lokaci, ba muhalli na ba ne. Abu na farko, sai dan jan hankali da tunatarwa zuwa ga iyaye mata, kamar yadda na sanar a jiya cewa don Allah a yi haƙuri, a ba mu haɗin kai, kuma a ba mu full attention, cikakkiyar nutsuwa da kuma wato ainihin rashin tashwishi da kaiwa da komowa da motsi da ɗan ya surutu da 'yan maganganun nan da ake ɗanyi na kuskus haka. Ban sani ba alkhairi kuke faɗa ko kuma Allahu alam dai ko. To don Allah muna son dai a yi haƙuri, yadda ake ba da haɗin kai, a yi haƙuri, a yi shiru. In dai ba abu aka yi ne ya kamata a yi kabbara ba ko kuma addu'a, to don Allah muna so a samu natsuwa ƙwarai. Masu yara 'yan uwana, don Allah muna roƙon ku ƙwarai da gasken gaske, don Allah, don girman Allah. A wannan kwashe su za ka yi kamar da su, yau ba tafsiri za a yi ba. A muna roƙon su don girman Allah. Na gane. Ka gani na manta ko? Nafisa, ki daina mun irin wannan. Ina fata mun gane. Don haka don Allah masu yara ɗin nan ƴan uwana, don Allah idan yarinyar ki ko yaro ta yi kuka, don girman Allah abin da muke so ba wai ki lallashe ta tana mana kuka ba, ki ɗauke ta cik ku fita waje. Idan Allah ya sa ta shiru sai ku dawo. Alfarman da muke nema kenan. Kar ki bari sai na harare ki ko na kalle ki kwallanta ne in taso in yi magana. Don Allah a kiyaye, musamman saboda darajar baki da muke da su. Allah ya yi muku albarka, su ma yaran Allah ya musu albarka, Allah ma ya sa kansu yi kuka din insha Allahu. A nan kan hanya ne kake zauna. To don haka kafin mu ainihin ci gaba da program, ƙarami fa muka ci, za mu gabatar da ainihin baƙinmu wanda Malam Awal shi zai kira. Akwai waɗanda za mu fara gabatarwa, su gabatar da ainihin saƙo na ainihin su fara buɗe gurin da nasiha insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kafin wato ainihin a ci gaba da program. Da haka Awal sai a gabatar mana da su a tsarin da muka yi.
Okay. To. Assalamu alaikum. Wannan akwai. Na'am. A takbir. Yana yi, yana yi. Na waje yana yi. A kamar yadda muka saurari jawabi daga bakin Malam Usman Hamza Albayan, wanda shi ke gabatar da tafsiri a wannan masallaci tare da Alaramma Abubakar, Alarama Jabir Abubakar. A insha Allah ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, ina fatan abubuwan da ya faɗi za mu ji su kuma su, dan Allah kada a saba su. A insha Allah za ku kalla daga nan high table akwai gingima gingiman malamai, shehunai da alaran zo ba don komai ba sai don su zo rufe wannan tafsiri naku. Sun zo ne saboda ku. Da haka idan ba ku ba su haɗin kai ba, ba za su ji daɗi ba, ko ba gaskiya ba? Da haka a saurara da Allah, a ba su haɗin kai. A kamar yadda za ku kalla, akwai shi Alaramma Jabir Abubakar Suru, wanda ya yi takanas tun daga Kebbi State ya zo nan aka gabata, aka yi posting ɗin shi tafsiri tare da malam. Wannan kun riga kun san shi. Sai a kusa da shi akwai Malam Tahir Abdullahi Alfullati, ga shi nan za ku gan shi very neat shi ma. Sa'annan akwai latest ango ne. Sa'annan akwai Malam Sabi Kano, wanda ɗa ne ga ƙasa Malam Ahmad Suleiman Kano. Na san kun san shi ai ko? Na'am. Gashi nan da hiliya da gemunsa shi ma, tabarkalla, masha Allah. A malamai, muna muku zuwa wannan majalisi namu na Khalid Usman Hamza da tafsiri.
Insha Allah ba tare da lokaci ba za mu shiga kai tsaye zuwa gabatar da program. Za mu kira Malam Alaramma Tahir Abdullahi Alfullati, zai zo ya ɗan jika mu da Alƙur'ani. A tare da shi, bayan ya gama ɗan buɗe mana karatun Ƙur'ani, za mu kira Malam Sabi Ahmad Suleiman, zai ɗan mana nasiha na minti 10 zuwa 15 insha Allah ta'ala. Da haka dan Allah a saurara, a ba su haɗin kai, a kuma buɗe kunnuwa da kyau saboda a ji saƙon da za su isar. Ina fata an fahimta, ina fata an fahimta. Allah ya ba mu dacewa. Malam Alaramma, bismillahi ta'ala. Alaramma na nan, shehi kana nan, tare za ku yi karatu.
Ni da ni kusa ne karatun da ke mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن، وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا، تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز، قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر، مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم.
Tana yi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام على رسول الله. Muna gode wa ta'ala da wannan rana da wannan tafsiri a wannan babban masallaci wanda babban malami mu Malam Usman yake gudanarwa a wannan masallaci. Ni malam malami na ne. Wallahi malam malami na ne. Kullum ina Kano yana nan yana karatu, ina bibiye da lafiyarsa. Kuma ina ɗaukan darsa da dama a cikin karatu malam. Allah ya saka masa alkhairi. Wato malam bai tsaya a nan ba. Sai da na zo cikin masallacin nan. Da farko da zo na zauna a can, sai ba ma a buɗe masallacin na da an ce ƙarfe 9. Can muka zauna ne na ringa ganin mata suna fitowa daga kudu, arewa, har da ma ban sani ba ma har da aljanu aljanu a cikin ku. Kar ku yi mamaki, kar ku yi mamaki, yanzu haka akwai aljanu a cikin ku, amma ba cewa ba faɗa ne don ku tsorata ba, kwantar da hankalin ku. Tunda Allah subhanahu wataala ya saukar da tsaro, an ba mu security a nan gurin. Security kuwa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ɗaki da ake ambatan Allah a cikinsa, ake fitar da darasa a cikinsa, face Allah sai ya saukar da nutsuwa a nan gurin, sai ya saukar da mala'iku suna mana tsaro, suna gadin mu a wannan gurin. To mu sa ran mu a inuwa, ku kwantar da hankalin ku. Ba yana ce aljanu ba ku tsorata, dama ku wannan ita ce matsalar ku ta mata. To Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu faɗi daidai, ya kuma kare mu da faɗan ba daidai ba. A malam ya sa ni da yin nasiha, ni ba malami ba ne, ni ɗalibansa ne. Da aka ce zan yi nasiha, sai na ji abin ya mun girma, sai ya ce ina ma ni aka ce yi karatu, ina na kusan haka, amma da malam ya ɗora mun nauyi, amma shi na tabbata malam so ke gogar da mu. Wato mu ma ko da aka ce yau malam ya tafi wani guri ko zan ɗan mana nasiha takaitacce a kan Alƙur'ani. Mu sani cewa Alƙur'ani wato wani madubi ne na rayuwarmu. An saukar da Alƙur'ani ne domin mu karanta shi, bayan mun karanta shi, mu yi aiki da shi. Kwanan ma wani aya?
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. أفلا يتدبرون القرآن
Na'am.
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Na'am. Akwai ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anzalna ilayka al-Qur'ana
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
To wannan duka dalilai ne da Allah subhanahu wataala ya saukar da Qur'ani. An saukar da Alƙur'ani domin mu karanta shi, mu tadabburi shi, shine mu karanta shi, mu aiki da shi. Mu karanta Alƙur'ani domin mu samu shiriya daga gare shi. Mu karanta Alƙur'ani domin ya zame mana katanga. Duka wayannan dalili ne da Allah subhanahu wataala ya saukar mana da Alƙur'ani domin mu koya addini a cikin Alƙur'ani. Shi yasa ina mamakin wanda yake rayuwa gashi musulmi ne, ya amsa musulunci, amma kuma tana rayuwa bata iya karatun Alƙur'ani ba. Wannan sai ki tambayi kanki, ni wace irin rayuwa nake yi? Kin san irin rayuwar da yake yi kamar abinci ne. Kika dafa abinci, biki sa magi ba, biki sa gishiri ba, wani abincin zai daɗi? Ba zai daɗi ba. Ko za a ci shi, sai dai a ci shi dan me, amma ba dan daɗi ba. To shi Alƙur'ani shi ma haka yake kwatankwace a cikin rayuwarmu. Kana rayuwa baka karanta Alƙur'ani, to wace irin rayuwa kake? Rayuwa ce Mara daɗi. Shine Allah subhanahu wataala ya ba mu misali a cikin Alƙur'ani, yace wa man a'rada an dhikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Na'am, wa kadhalika
وكذلك نجزي من
أسرف ولم yu'min bi ayati rabbih.
كذلك نجزي من
ولم yu'min bi ayati
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man a'rada an dhikri, wanda ya juya wa ambato na baya, wacce ba ta aiki da abin da na saukar na Alƙur'ani. Allah ya ce karki, kika yi. Allah ya ce ki, kika yi. To kin juya aya Allah baya, kin juya wa Alƙur'ani baya, kin ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. To Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan banka. Wace irin rayuwa za ka yi? Za ka yi rayuwa ne kuntatacciya. An gane? To duk wacce ta tsinci kanta a gidan mijinta ba ta jin daɗin zaman gidan, ba ta jin daɗi, ita kawai a sake ta, ita kawai ba ta jin daɗin zaman auren, kullum sai hayaniya, sai faɗa da tsakaninta da mijinta. Wallahi ki tambayi kanki, anya ko ina karatun Alƙur'ani a cikin gidan nan? Rashin karatun Alƙur'ani a gida yana gayyato shedanu gagga gagga wayanda suka riƙa a shedanci su zo gidanku su tare, su baje kolin iya shegensa a cikin gidan. Shi yasa duk gidan da ake karatun Alƙur'ani, shedanu ba sa zama a wannan gidan. Don haka in kina tashin hankali da rashin zaman lafiya da mijinki, ko ma ki kama Alƙur'ani dare da rana. Wannan sirri ne na baku, kuma kowace ta je gida ta gwada, za ki samu natsuwa a cikin gidan mijinki. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah ya ce wanda ya juya ayoyin Ubangiji baya, baya amfani da su, ba ta karanta Alƙur'ani, in kin karanta ba ki amfani da su. Ranar tashin alkiyama Allah ya ce zan tashe ki makauniya, zan tashe ka makaho, ba ka gani. Sai ya ce ya rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji, me yasa ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, bayan alhali a duniya ni mai gani ne kurukuru, ina gani da lafiyar ido na tas. Sai Allah ya ce kazalika atatka ayatuna, haka nan muka baka ayoyin mu, haka nan muka baki ayoyin mu. Fa nasitaha, kika manta, kika daina amfani da shi. Allah ya ce karki je gurin boka, kika je. Allah ya ce ki wa iyayenki biyayya, kika saba musu. Allah ya ce ki wa malamai ki biyayya, kika saba musu. Ke ce gurin bokaye, ke ce wato gulma da munafunci cikin iya. To wa kazalika al-yawma tunsa, haka nan mu ma yau zamu manta da kai, zamu jefa ka cikin wutar jahannama. To haka nan duk wanda bai aiki da aya Ubangiji ba, to azabar Ubangiji za ta tabbata kan shi. Dan haka in kina gudun azabar Ubangiji, to ki tabbata kin yi aiki da ayar da Ubangiji, kin bi ayar umarnin Ubangiji, kin guji abin da Allah ya hane ki, sai ki zauna lafiya, sai ki je ranar tashin alƙiyama idanun ki kuru-kuru kina gani. Ina fata kuna tare da ni. To babban matsalar mata yanzu shine ba ta samun natsuwa a gida sai ta kunna waƙa a wayarta. Sai ce kai, waƙan nan tana sa natsuwa, waƙan nan ina saurare ta bacci sai ya ɗauke ni. Wallahi tallahi ƙarya kike yi. Babu wata waƙa da take da natsuwa a cikinta, babu wata waƙa da take wato kwantar da hankali.
Babu abin da ya fi kwantar da hankali kamar ki kama Alƙur'ani ki karanta shi, riƙe shi hannu biyu biyu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Na'am.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani, in kin yi imani, in kin yi imani, in ka yi imani, in dukkanmu mun yi imani dawa da Allah da dukkan wato nau'uka na imani da Allah subhanahu wata'ala ya saukar mana. To Qur'ani da Qur'ani kadai zuciyarka za ta ringa samun nutsuwa. Yayin da kike karanta Alqur'ani kika ji zuciyarki tana samun nutsuwa, to ke mai imani ce. Yayin da kika ji ba kya son karatun Alqur'ani, in ma ana yi bacci ya ɗauke ki, in ma ana karatun Alqur'ani ki dinga jin haushin wanda yake karantawa, to kin san kina da matsala, akwai matsala a tattare da ki. Shi yasa shedanu suka samu gurin mata ba inda suka fi raina irin ku. Allah ma cewa wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Haka Allah fa ya ce.
واذكرن في بيوتكن واذكرن ما يتلى واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Ma yutla fi fi buyutikunna min Wannan aya fa da mata ake, da ku ake. Wannan yana daga cikin haƙƙin gidajen ku shine ku rinka karanta Alƙur'ani. Duk wacce ba ta sauke haƙƙin kanta, haƙƙoƙin da suke kanta, tana cikin bala'i, tana cikin jarabawa. Ashe gidajen ku suna da haƙƙi ku karanta Alƙur'ani a cikin su. Me yasa ba ku karantawa? Me yasa ba ku karantawa? Kallon tashar kwana 40 ko? Ah, okay, kwana 90 fim ne ko? Eh, kwana 90. Kin ɓata lokaci kina kallon tashar kwana 70, 90 ko? Ni yawan tani ba makallo nake ba. Kuma kin ba ki da abun kallo sai Arewa 24, ba ki da fina-finan kallo sai Izzar Su. Fina-finai ga su nan, ni shi na burgewa ma. To wayannan duka ɓata lokaci kike yi. Ya kamata a ce gidanki da safe ana karatun Alƙur'ani, rana ana karatun Alƙur'ani, da daddare ana karatun Alƙur'ani. Ɗan yara yaran nan, ɗan dagwai dagwai wanda baki suka fara buɗewa, ana ki ladabtar da su akan karatun Alƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani wato shirya ne. Allah ya ce hudan lil muttaqin, shirya ne ga masu takawa, masu tsoron sa. Ashe duk wacce wato bata shirye ba, wacce ta lalace, to za ka ga ita ba ta karatun Alƙur'ani. Idan ka ga mazinaciya tana zina bata daina ba, tana karatun Alƙur'ani ne, ba ta amfani da shi. Idan ka ga wato mace tana gulma da kuti falfal da kuti fifi, dukkanta in ka duba gaba ɗaya ba ta karatun Alƙur'ani, ko kuma tana karatun ba ta aiki da shi. To wannan shine babban musiba. Shi Alƙur'ani, na gaya muku, an saukar da shi ne domin a yi karanta shi, a yi tadabburi, a aiki da shi. Ba a saukar da Alƙur'ani ba domin a haɗa laya da shi. Haka nan ba a saukar da Alƙur'ani ba don a rubuta a sha. Ba a saukar da Alƙur'ani ba domin a yi sihiri da shi. An saukar da Alƙur'ani ne kawai domin a karanta shi, a yi aiki da abin da aka karanta. To wannan shine makasudin saukar da Alƙur'ani. Saboda duk in kika je gurin wani malami ya baki, ya ce wannan ya sunce, a rubuta ta tarbos, a rubuta ta ta baya, to wallahi kin kauce. Wannan ba dalilin saukar da Alƙur'ani ba. Sai an baki wasu ayoyi a ce ki je ki rubuta da jinin haila zaki mallake mijinki. To wannan ba dalilin saukar da Alƙur'ani ba. Wannan ya kautar da ke daga imani. Kuma duk macen da ta saba zuwa gurin malaman tsibbi da boka, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba za a karɓi sallar ta ba ta kwana 40, kuma in ba ta yi sallar nan ba kuma sai an rubuta mata zunubi. To kun ga babba asara ce, babba asara ce. Boka, Qur'ani ya tabbatar mana da shi kafiri ne.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Ya saboda na ce ba tafsiri muka zo ba, yana ɗan kawo ayoyi ne domin me mu kafa hujjoji da su. Kun san mu Ahlus sunna ba ma kwan mu sai da zakara, an gane? A shi boka kafiri ne. Wannan ayar ta tabbatar mana da cewa boka kafiri ne. Saboda haka da kin je gurin boka ya bincika miki taurarinki, ga samarin, ga irin sauran da zaki aura, kaza kaza, mijinki zai ƙara aure, ga matar da zai kawo, ya za a yi hana, sai kin yi kaza, sai kin yi kaza, kuma kika yi imani da wannan, to kin kafirta. Da yawa mata sun zama kafirai ba sani ba. Saboda haka kar wani ya kuskure muku wasa da imani. Duk abin da Allah ya kaddara a rayuwa sai ya faru, sai ya faru, walau kana so ko baka so. Rashin yin imani da kaddara wato rashin imani, baka da imani kenan. Saboda haka mu zama nan Qur'ani ya zama mai amfani a gare mu, ya zama wato wani sila na shiryar mu. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. Na biyu, Alqur'ani ya zama yana zame mana tsari. Aya Qur'ani, Allah ya ce: wa iza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Allah ya ce wanda yake karanta Alqur'ani, shi Alqur'ani yayin da yake karanta shi yana zame miki hijabi, yana zame miki katanga ne tsakaninki da kafirai, tsakaninki da shedanu, tsakaninki da mushrikai, tsakaninki da masu sihiri. Duk wacce aljanu suka dame ta, ta kama Alqur'ani ta riƙe ta ta karantawa. Ko kina yi kina bacci, ta ki karanta. Ko kina yi kina samun, kina jin hawaye, kina hamma, ci gaba da karatu. Wallahi a kwana a tashi, ba sai kin je kin ci a miki ruqiya ba, sai kin je an baki magunguna ki ta banka kan ki hayaki ba. Qur'ani kadai ya zame miki wato katanga da su, kuma zai miki maganin wannan matsalar taki ta sihiri ta na aljinnu. Abinda mata ba su gane ba, akwai wato abubuwa daban-daban da Allah subhanahu wataala ya ci ku kiyaye. Rashin kiyaye shi yake ja muku fitinonin shaitan. Na farko, a tabarruj. Tabarruj, ni ban taɓa jin zuciyata ta yi daɗi ba yadda shi wannan unguwar. Wallahi in ka shiga cikin birnin Abuja nan, kawai sai dai kawai Allah ya gafarta ma, saboda abin da idan kai ke gani, wani zaka ce wai wannan mutum ce ko kuwa mace ce za ta tafi tsirara gana kana kawai tsirara take, cinyoyi a waje, kafaɗu a waje. Kai in ba addinin musulunci ba, waye zai suturta mace? Ko ɗin nan fa da Allah ya yi ku, ya yi ku ne masu tsada. Duk wacce kaga ta mai da kanta ballagaza, ta mai da kanta wato mara kamun kai, to nan ba ta da sa'a a rayuwa. Saboda haka ku gode wa Allah da Allah ya ku musulmai. Wallahi ku wannan babban ni'ima ce, babban ni'ima ce. Akwai wata kirista da na tambaye ta, nace mata, wai ke me yasa ba kya sa hijabi? Tace ai ra'ayin mu ne, mu ba a takura mana addinin ku, ko kuna ta kunshe matan ku. Nace to bari in tambaye ki, Mary ya take ya me yasa in za ku zana ta kuke zana ta da mayafi da jikinta? Sai ta shiru, wai malam zai confuse ina, bari in gudu, zai confuse ina, bari in gudu. Kawai sai ta gudu ta bani. Saboda haka ku zama masu suturce jikinku yayin da kika bayyana wato tabarruj. A nan kuma shedanu akwai wanda shi kuma wannan tabarruji ne ke so zai makale miki. Wallahi akwai wani abu da mata kuke yi, kuskure ne, wanda in kin san fitinar da zai jawo miki da ki ƙara yi ba. Kun san wace fitina ce? Fitinar ƙunshi. Za ku je gidan ƙunshi, a zai mata wato a ya kuke ce masa da ɗan da bayis ko mene da yis ko, a zai mata shi a hannu. Abin haushi, ba za ta tsaya a gidan ya bushe ba, ba za ki tsaya a gidan ya bushe ba, sai ta fito ta tafi gida. Kuma abin haushi shine in ta fito da yake haka da hijabi, a tattare shi, a saka hijabin a baki, a manne, a rinka tafiya haka, sai ka ce wacce take da fuka-fuki za ta tashi sama. Wallahi a nan gurin da kin san irin shedanin da iblisan da suke biye da ke a lokacin da sai da ba za ki fito da wannan hannun naki.
Saboda haka wallahi babban musiba kuke kawo jawo kanku. Sai babban musiba ta gaba shine lokacin auratayya. Kaga yarinya ta fifike ido, ta saka wani shi gashi ne ko menene, an saka shi a ido, an ziri-ziri, an ɗauko ga ta buƙatar wuluk, amma an samo wani wato wani foundation ko ake cewa ko ta rina kanta ta koma fara, kai ka ce ba baka bace. To a nan gurin shaidanu suna zuwa su kawo wauta a nan. Ba zan manta ba, dan baku wani ɗan takaitaccen labari da ya faru a Kano. Ina gida ƙarfe 12 na dare. Ni dama alhamdulillah mu da Qur'ani, mahaifina ya koya mun Alƙur'ani kuma ya koya mun yadda ake amfani da Qur'ani gurin ruqya. Sai aka ce mai ai na iya ruqya, a je a kira ni. Aka tashe ni da daddare, sai na fito waje, sai na ga mutum ne akan babur, daga shi sai singileti, sai kana ganin sabo shadda ce. Sai ce mun, "Malam." Nace, "Na'am." Na ce ka ko? Nace, "Eh, lafiya lau." Na sa ina da lafiya ta, na fito waje. Sai ce, "Malam, ina da matsala, dan Allah mu je unguwa kaza ne, dan Allah hau mu je." Ni kuma a lokacin ni kuma Allah sai ya ƙi kawo mun basira cewa wannan ban san shi ba, aka yazo ya ɗauke ni 12 na dare. Kawai yana ce masa ina zuwa, na sako takalmi, na zo na hau babur din, muka tafi. Ri gashi ba da singlet, gudu yake da muri akan babur. Muna zuwa ƙofar gidan, sai muka ga makocinsa a ƙofar gidan a tsaye. Sai na ga gida ga inji yana yi, ga kwai a ƙofar gidan, ga makocin a ƙofar gidan ya saka, an sa kwado an datse gidan. Sai ya ce masa, "Buɗe gidan." Sai aka buɗe gidan. Sai anan sai Allah sai kamta ce, to wannan da ya ɗauko limami zan masa. An buɗe kwado, to me za a ci gidan? Sai ce, "Malam, bismillah." Sai na ce, "Bismillah." Sai ce, sai kuma Allah sai cire mu tsoro. Sai na shiga, ina kwana na shiga gidan haka wuri haka kawai, sai na ga wato amarya ce ranar aka kawo ta. Na ganta ta riƙe wuka a jikin bango, sai huci take. Sai na zawo baya, na ce, na koma baya. Sai na ce masa, "Bawan Allah," na ce, "ƙwace na shiga." "Malam, to ai ce mana aka kana rubiya wai wai." Na ce, "Ai ma kai Allah na shiga ta mama fa ya za a yi kenan?" Sai na ce, "Jawo ƙofar." Ya jawo. Sai na ce masa, "Kai makocinsa ne ko?" Ce. Na ce, "Shiga gidanka ka ebo mana ruwa a wato abu jog mai girma." Ya ebo mana ruwa. Na ce, "Tsuguna da shi." Sai suka jefa tunani ke ta ina zan tinkari bai wa Allah ne. Na ce, "Ku ta karanta mun ayatul kursi a ruwan." Suka ta karanta mun ne zubun. In ce, to wannan ba Allah, wannan wukar sabuwa ce da gani a cikin ta ɗauko ta. Wannan wukar ta shiga jikina kenan. Abin ya ta ruɗa mun tunanina. Sai suka ce, "Malam, wai kafa nawa za mu mun yi da yawa fa." Sai na ce, "To kun gama?" Na ce, "To Allah ya ba mu sa'a." Na ce, "To kun san yadda za a yi?" Suka ce, "A'a." Sai na ce, "To." Na ce, "Kun san yadda za a yi?" Sai da na ce, "Kun san yadda za a yi?" har sau huɗu. Suka ce, "To malam, ka faɗa mana." Ni ma ɗin ban san ya za a yi ba. Sai na ce, "To yanzu abin da za a yi, kai shiga gidanka ka ɗauko mana wani kofin daban." Sai ya shiga gida ya ɗauko mana wani kofin daban. Sai na ce, "Zuba min wannan ruwan a ciki." Ya zuba min a kofin. Sai na ce, "To abin da nake so da ku, wannan aiki ne za mu yi na kudanci, saboda haka ku biyo ni a baya. Idan na shiga kuka ga tayo kaina, kun ga da wuƙa ce hannunta." Na ce, "To ku san yadda za ku kuɓace ni. Idan kuma ta lima mun, to ku kai ni gida ko ku kai ni asibiti." Sai na ce, "To." Wallahi muna shiga, malam, da kofin nan, matar da ta yi wata kururuwa, ta yi wani tsalle, sai ta yi kaina. Ina juya haka, duk sai na ga sun gudu. Sai na waiwayo haka, sai na ga gani ga ita. Me zan yi? Allah subhanahu wataala sai ya bani dama. Allah ya fita watsa mata ruwan. Kawai sai na sheka mata ruwan. Haba, yadda ka san ana toya kosa cikin mai. Haba, tan nan sai ta faɗi, riƙe bukar ta faɗa can, sai ta faɗi ta ringa shure-shure. Sai na ce, "Alhamdulillah." Sai ga wani guntun gumi ya yanko mun. Sai na ce, to, sai na ce, "To ku shigo, Allah ya bani nasara akan wannan fada." Sai suka shigo, malam. Na ce, "To ku zo ku riƙe ta, ga ta sai burgi ma take." Na ce, "Mun bari wukan nan, ku mai da ita koye wukan nan." Na ce, "Ku daɗe kicin ɗin nan." Aka daɗe kicin da faɗo, muka riƙe ta. Na ce, aljan ya fara, "Malam, za ka zo ka raba mu da ita, Za ka zo ka raba mu da ita? Sai na ce, a ai ba yanzu raba ka da ita ba, Allah ne. Me ya kawo ka jikinta? Sai ya ce ai jiya a gurin dinner. Kun ji masifar fa, a gurin dinner, gurin wannan iya shegen da ake yi, a ɗauko mai kiɗa a yi mata kwalliya, a nan aka ɗauko, a nan ya ganta ya shiga jikinta.
Inna lillahi.
Ya ce gani ne duk gurin malam babu wacce kwalliyar ta tafi tafiyan min da hankali kamar ta, shi yasa na faɗa jikinta. Sai na ce oh. Ya ce kuma a lokacin kuma ka tambaye ta, sai da na sa mata kuɗi a cikin jakarta, kuma ka tambaye ta kuma kuɗin kuma sai da ta kashe su. To wannan kuɗin ni ma ai na aure ta tun a lokacin muka aure ta, saboda haka wannan kuɗin sadakin ta ne, sadaki muka bayar. Saboda haka shi yasa na hana angon ya ci angwanci a ranar. Kun ji babban masifa ba. Sai na ce to yanzu za ka rabu da ita ko ba za ka rabu da ita ba? Ce ai malam, wannan ayatul kursi da ka jika min ai ta kona ni sosai, dole in rabu da ita. Sai ce to fita. Sai ya fita fit, ya fice. Yana ficewa sai ta dawo hayyacinta, sai ta ce me ya faru? Ta fashe da kuka, ta ce yaya na, wai mijinta ne yayanta. Ya ta rungume shi. Da ta rungume shi sai na ce, sai take ta kuka. Na ce to ki kwantar da hankalinki. Na ce zan tambaye ki tsakaninki da Allah, a jiya gurin dinner akwai abin da ya faru da ke? Sai ta ce babu komai. Ta ce ko ɗan ciwon kai ko ɗan jiri da haka baki ji ba? Ta ce a yaya, ba jiya na ji sai ce maka ka samo min yawan Panadol bane, kaina yana ciwo, na ji kaina ya sara a lokaci guda ɗaya. Sai ce eh, haka ne. Ya ce to kaga wannan aljanin ba ƙarya yi ba. A nan gurin ya shiga jikinta. Sai ce to jiya a cikin wannan purse ta hannunki da kika riƙe, ya an ce akwai kuɗi a ciki, kuɗin wane ne? Ta ce wallahi ni ma na ga kuɗi amma ban san waya aka kuɗin ya shigo da kata ba. Na ce to kun ji inda babban matsalar take. Nan take na ce ta tashi. Wallahi na shiga falon, abinda na fara gani shine na ga plasma TV na malam ta jikin bango. Kawai na ganta malam an totsa ta a ƙasa. Na ga wani gilas da ake ɗan jera wasu turaruka an faffasa shi. Can da na waiga haka sai na ga kaza cinya a gefe, na ga madara ta ɓare. Sai na ce to. Can sai na ce masa, sai ya ce mu malam, na ce na'am. Ya ce wai ka san ma me ya faru da farko? Na ce a wallahi malam, mun yi sallah an kawo ni. Ya ce abokanai sun tafi, na haka sun fita gida lafiya, na sa gidan sakata. Ya ce wallahi malam, sai da na fito na dawo falo na zauna, na ce ta yi arwala, ta yi arwala, ta yi arwala, muka zo muka yi sallah tare. Na ɗaura hannu a kanta na yi mata addu'a nan da aka ce a ringa yi. Na ce, ya ce wallahi malam, da na zo na buɗe kazan nan, na ɗauka na yaga, ni ma na fara yaga malam. Sai na ce mata to amarya, sai ce na'am. Sai ce to buɗe bakin. Sai ta to malam, tun anan na fara ganin alama, na ga ta turnuƙe fuska. Sai na ce lafiya ke kuwa? Ya ce malam, wallahi a lokacin da ina ce mata lafiya, ban san lokacin ba, kawai ji ne an ci kwala ta nan. Ya ce ka gani ta nan? Ya ce gizna ce. Ce malam, wallahi kaga ta mai mun da ita alkyabba. Sai na ce to ai yanzu alhamdulillah, yanzu sai ku ci angwancin ku lafiya. Ce malam, malam, na ce na'am. Ya ce faɗa fa muka dinga da ita, kaga tibin nan, kaga wannan abun yadda ta dinga ɗaukan abu tana jifa da shi. Ya ce malam, ina ga faɗa fa yau hedi ta kashe ni. Sai ya ce to ai yanzu ka gode wa Allah, yanzu ai tun da ya tafi, in Allah da ya tafi, yanzu gobe sai ka zo guri na, ku zo tare da kai da ita mu gani in yana nan, in ko baya nan to ɗaura ku akan maguna sai ku je ku yi. Sai ce sai na fita, na ce to ni zan tafi. Sai ce malam, ce na malam, ba za ka kwana a falon nan ba? Na ce wa a ce na kwana a gidan amarya da ango da ran farko? Na ce a'a, ba da ni ba. Ha malam, dan Allah ka daure ka kwana. Na ce a'a, wallahi ba zan kwana ba. To malam, bismillah ka zo. Na ce ba zan ci ba. Na ce mu je ka mai da ni gida. Muka je mai da ni gida. Sai na ce masa to kaka manta gobe ka zo ka magunguna. Ya ce to ba matsala. Ce malam, amma kana gani ba matsala, kar fa ta kashe. Na ce ba komai. Ya ce kai, ya ce malam, amma fa ni fa yanzu ban da. Na ce to ka ji matsala ai. Na ce in Allah da ba komai. Sai ce a malam, gaskiya ni ba zan yi kai da Allah, barin gaya ma gaskiya, wallahi malam ban tabbata da ni aljanu ba, ni yanzu ma jikina ga ina ji ciwo cikin mu. Sai ya ce to ni yanzu bari in kira ƙanina ya zo ya kwana a gidan, ko ma me ya tashi zai iya taimaka mu. Na ce to ba matsala. Haka aka yi. Da safe kuwa suka zo suka karɓi magunguna lafiya lau. Na ce to ku ta ƙare da. Na ce to yau ma ku je ku ci abinci, to Allah ya ba matsala. To wannan babban musiba ce. Saboda haka ku kama Alƙur'ani. A kamar na kuna ce mun lokaci ya rubu, Bari in yi sauri a gurguje in gurguje in gama. A sannan shi Alƙur'ani waraka ne, kamar yadda na gaya muku wannan ɗan takaitaccen labarin da na baku. Wato shi Alƙur'ani ya zama waraka, za ka iya karanta shi a cikin ruwa ka sha.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
To wannan ayar tana mana nuni da cewa shi Alƙur'ani waraka ne gawa ga muminai. In ke mumina ce, to Alƙur'ani ya zamana kin yi imani da shi, kuma kin yi imani kika karanta shi, sa ya ƙini kika karanta shi a ruwa, zai zame miki waraka. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun karanta wato Alƙur'ani a ruwa kuma sun warware da cututtuka da yawa, kamar Suratul Fatiha, in kika karanta ta a ruwa ana samun sauƙi. Suratul Baqara, in kika karanta ta a ruwa kika sha kina wanka da shi, ba sihiri ba, ba boka ba, ba kambun baka ba, shedanu ba, Allah da duk wata musiba kina karanta Alƙur'ani kina sha, zaki samu waraka. Saboda haka ana nuna mun lokaci yayi. A wannan shawarar da zan baku ta ƙarshe shine wato wannan akan zamantakewa ne na aure. Da yawa mata sun ɗauki rayuwar aure wato rayuwa ce ta jin daɗi, wanda rayuwar aure ibada ce, kuma ibada sai an yi haƙuri. To don haka duk wacce ta tsince kanta tana da miji, wallahi ki yi haƙuri ki zauna da shi lafiya. A nan za ki samu aljanna ki a gida. In ki haƙuri ki samu aljanna. Ko shi ya cutar da ke ki samu aljanna, za ki samu aljanna. Amma in ke kika cutar da shi, wallahi ba za ki samu aljanna ba, wuta za ki samu. Saboda haka kuna ganin yadda zaura suka yi yawa, kuna ganin yadda 'yan mata suka yi yawa, babu mazajen aure, ga kuɗin aure ya yi yawa, ga sadaki, ga lefe lefe. Kun yi auren da 'ya'yanku saboda ba a yi lefe ba, amma kun bar 'ya'yanku suna zuwa ana tattaɓa su, ana zina da su akan 2000, 1500. Wannan babbar asara kika yi. Saboda haka ina jan kunnen iyaye, ina mai ba su shawara, duk wanda ya fito, duk wanda ya fito, ku sauƙaƙa masa hanyar neman auren. Ku nemi Allah subhanahu wataala ya sa albarka. Kuma albarka aure ba sai kin ɗauko mai kiɗa ba, ba sai kin ɗauko mai DJ ba, ba sai an yi duka wannan wato tabarar da ake yi ba na wasu al'adu. Ba lallai ba ne, ba dole ba ne sai an yi wani kamu, sai an yi wani ƙunshi, sai an kai ta tayi gyaran jiki. Duka wannan an yi gyaran jiki, wannan ba laifi ba ne an gyara jiki. Yana da kyau ki je gida ango ya same ki, masha Allah. Eh, to wannan shawara ce ga iyaye da ku sauƙaƙawa wato maneman auren manema masu neman auren ƴaƴayenku hanyar wato sauƙi, ku ne sauƙaƙa musu wurin neman auren. In ba haka ba, wallahi da yawa ba ku sani ba, ƴaƴanku sun zama mazinata da yawa, kuma ku kuke buɗe ƙofar hanyar su zama haka. Na farko, mutum bai nemi izini a gurin ku ba, kawai zai zo ya fara kuna muku yarinya, har ya zo ƙofar gida, har ya kai ƙarfe 11, wai sai a ce mata, ke in kin shigo ki rufe ƙofa, ki rufe gida. To a nan zai samu dama ya makale a bayan soro ya talalata da yakku. Kun ce in ta shigo ta rufe gida, kun ga ita ce ta ƙarshen shigowa kenan. To ta gama iya shegen ta, ya shigo muku gida. Saboda haka wallahi akan wannan matsalar ita ce ta sa yanzu wato zaurawa suka yi yawa, saboda ba sa bin umarnin Allah akan biyayyar aure. Ba ta ba sa ba kwa ba kun ɗauko wani abu wanda ba shi da asali a addini kun shigo da shi wato sabgar aure. Shi yasa amma idan mutum ya ga yarku ko kuma mutum ya ganke budurwa yana so, awwal abin da zaki fara masa magana shine ka je ki nuna masa darajar iyayenki, ki nuna masa cewa iyayenki masu daraja ne, ya je ya nemi izini a gurinsu. Kai ki mai da kanki kamar akuya. To shi musulun ya ga akuya a hanya, kowace iri ce ko a wace ba zai bi ta ne. Amma idan kika nuna darajar iyayenki suna da daraja a gurin, to in Allah ya da karam ko an yi auren tare da shi, to zai zama yana daraja miki iyayenki. Da yawa wasu an yi auren za ga iyayen ba a daraja su. To wannan babban matsalar daga nan ta faru.
Dole kuma ku yi bincike ku ga waye shi, ya aƙidarsa take, ya mu'amalarsa take. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Ko ba shi da komai, ko ba ɗan kasuwa ba ne, ko ba wani injiniya ba ne, ko ba wato wani babban hamshakin ɗan kasuwa ba ne, ku aura masa in yana da addini da kyawawan ɗabi'u. Ana nuna min lokaci yayi. A dama na gaya muku ni ba malami ba ne, kuma mu ɗalibi ne irin na malam, ɗaliban malam ne, malam ne da yake horar da mu. Wallahi malam, gudunmuwar da malam yake bayarwa a duk duniya baki ɗaya, dan na tabbata malam ba iya ake ganin shi media. In ka shiga media, in ka ji ana faɗa da Tijjaniya da Ƙadiriya da Shi'a, ko kuma in ka ga ana faɗa da rashin gaskiya akan ƙasa, kana bibiyar malam a shafinsa za ka gani, za ka irin ƙoƙarin da malam yake bayarwa akan azzaluncin wato azzaliman shugabanni, zaluncinsu da suke yi. Wallahi ga malam yana ƙoƙari akan wannan, ya nusar da jama'a. Ya kamata mu yi amfani da abin da malaman suke faɗa mana, sai mu ga wato mun samu abin da muke so duniya da lahira. Saboda an nuna mun lokaci yayi, bari tsaya nan. Allah ya amfana da mu da abin da muka karanta. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta,